رباه هيئ لنا من
To mai sauraro, mun zo ƙarshen zango na farko na shirin, da fatan an ji kuma za a yi amfani da abubuwan da malaman namu suka ja hankalinmu a kansu. Yanzu kan kai tsaye bari mu wuce zango na biyu da za mu fara karanto tambayoyi. Sheikh Shaya'u, bari mu fara da kai. Wannan tambayar cewa take yi, iyaye na sun rasu, sai na ware duk ƙarshen tahiyya a cikin kowace sallah ina karanta rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, sai wani ya ce min ba a addu'a da ayar Alƙur'ani a cikin sallah, kowace addu'a ya kamata ta yi musu?
To, dangane da ita wannan baiwar Allah, lalle yi wa iyayenta addu'a, sawa'un sun rasu ko gabanin su rasu, wannan wani wajibi ne a kanta, musamman idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara rasuwarsu, sun riga ta rasuwa, to wajibi ne tsawon rayuwarta tana da rai, ita ma har ta koma zuwa ga Allah, duk lokacin da ta yi addu'a, ta yi wa kanta, ta yi wa iyayenta nan. Wannan ya nuna cewa ya ce ta kirki. To amma dai zaɓar wani guri kamar daidai a cikin tahiya, ta zaɓi wata aya take karantawa, ba mahallinsa ba ne. Ta ware lokuta dai da za ta ke mata addu'a, ga lokuta nan na karɓar addu'a, musamman ƙarshen sulusin dare na kowane dare, ta ware wani lokacin ta yi addu'o'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu rabbuna ila sama'i dunya hina baqa sulusul lailil akhir fa yaqulu man yas'aluni fa ujiba lahu, man yad'uni, man yas'aluni fa u'tiyahu, wa man yad'uni fa astajibu lahu, wa man yastaghfirni fa aghfir lahu. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Malamai suka ce yana daga cikin lokuta na karɓar addu'a. To wannan lokaci ta ware. Amma kamar a tahiya ta ware wata aya tana yi, ba mahallinsa ba ne.
Allah ya saka. Sheikh Shaya'u, ga wata tambaya.
Kafin wannan tambayar ɗin, ni sai nake ganin kamar daga kai da Malam Sanin duka da shi Sheikh Sha'u kamar ba su fahimci asalin tambayar da wannan baiwar Allah, mace ce ko namiji ne, baiwar Allah take ba. Sai ina ganin kamar tana nufin cewa da yake tahiyan ƙarshe mahalli ne na addu'a, akwai wuraren addu'o'i. To a cikin wannan wuraren addu'o'in ne sai take haɗawa da rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Da yake wannan kuma wani juz'i ne na wata aya. To amma tana karanta ta ne a matsayin addu'a, ba tana karanta ta a matsayin karatun Alkur'ani ba. Wannan kuma kaga babu wani hani a kansa a shari'ance.
Amma daman takhasisin gurin ne shine dan abin da
Tana nufin a wuraren da ake yin addu'a ne a ƙarshen tahiya.
Cewa takhasisin gurin ne shine ne daman da
To shi yasa nace
ware ƙarshen tahiya a cikin kowace sallah tana karantawa. Allah ya sa dace. Sheikh Shaya'u, wannan tambayar ma kai za mu bayar, ita ce ta yi al'ada kwana 7, sai da ta gama ta yi wanka, sai ta je ta saka robar family planning a asibiti. Bayan kwana 9 sai ga wani jini. To meye hukuncin wannan jinin?
To a nan matuƙar ta ce kwanakinta na al'adarta cikakku na al'adarta da ta cika, musamman idan al'adarta kwana 7 ɗin ne, kuma ta yi su cikakku. To wani abu da zai dawo yana iya dawowa ko ya ƙaru ɗan ƙari kaɗan, yana iya kuma raguwa. Amma in dai har ta cika, sa'annan ta yi amfani da wani abu da yake da alaƙa da family planning, to ya fi kama da a ce wannan side effect ne na wannan family planning ɗin. Idan shi ne, to wannan babu wani abu a kanta.
Dr. Giyaɗe tana aiki a gidan masu kuɗi, ita ma okay, tana ganin wasu abubuwa masu amfani sai su bari ya lalace. To kuma idan ta tambaya ba za su bata ba, idan ta ɗauka tana da laifi?
A to shi dai kaya in dai ba naka ba ne, ba naka ba ne. Duk abin da ba naka ba ne kuma mai shi bai baka shi ba, to baya zama naka. Dan kana ganin cewa yana barin sa yana lalacewa, wannan baka da wata dalili na shari'a da za ta halatta maka kayan wani. Al'aslu shine kamar yadda dai take tambaya, in ta tambaya sun bata, falillahi alhamdu, ta ɗauka ta yi amfani da shi. Amma idan ba su bata ba, to abin da ba naka ba zai zama naka ba, saboda kana ganin cewa mai shi ne zai lalace a matsayin ka ko ba na shugaba ba, ballantana ka yi amfani da wata kujerar ka ta shugabanci ko ta sulɗa ka ce za ka karɓi wannan kaya.
Ga wata tambayar, Dakta, ɓarayi ne suka shiga gidan mutum suka yi sata, sai Allah ya bashi sa'a ya buge mutum ɗaya daga cikinsu sai ya mutu. Shin akwai kafara a kansa?
To, shi mutumin da ya zo maka sata, Ya danganta da wani irin zuwa yayi. Idan dama ya zo ne ba makami ba komai, kawai ɗauka zai yi ya tafi da kayanka, ba wani makami a hannunsa ba, abin da ya kamata shi ne ka kama shi. Bai halatta ka kashe shi a lokacin ba. Amma idan yana nufin zai kashe ka ne, kai kuma a wajen kare kanka sai har ka kashe shi, to wannan babu laifi. Wa qatilu mu'dhihi laysa yalmadu ba'da ad-difa'i billati hiya ahsan. Haka al-imamu as-Sa'idi yake faɗa a cikin Manzumatul Qawaid al-Fiqhiyya, ya ce wa mutlifun mu'dhihi, wanda ya kashe ko ya tallafar ko ya halakar da mu'dhihi, wanda zai cutar da shi, laysa yadmanu, ba zai biya abin da yi barnar da yi ba, ba'da difa'i billati ahsanu, bayan ya iya ƙoƙarin sa wajen tare barnar kar ta same shi, sai har hakan bai yiwu ba har sai da ya kai zuwa kisan sa, to wannan ba zai biya barnar da yi ba. Da haka idan mutum ne ma kashe shi ba zai abin nan ba. Amma idan ya zauna bayi da makamin komai a hannunsa, kawai ɗauka zai yi, maimakon ka kama shi sai ka je ka kashe shi, to kaga wannan bai halatta mutum ya haka.
Allah ya saka. Sheikh Shaya'u ta ce ina da tambaya ne akan kurkura, ko ya ce ina da tambaya ne akan kurkura. Wasu idan sun yi yana bugar da su, amma shi baya bugar da shi, sai ma ya ƙara jin ƙarfin jikinsa. Yaya matsayinsa yake a shari'a idan ya yi kurkura?
To, shi wannan kurkura da yawa ana tambaya a kansa, tambayar cewa halaccin yin amfani da shi ko kuma akasin haka. Bisa bayanai da ya zo mana akan shi wannan kurkura ɗin, gaskiya yana cutarwa. Cutarwa da yake yana iya fitar mutum daga hayyacinsa, yana iya sa mutum har ya yi waɗansu abubuwa. Akwai wanda ma aka samu sun yi kurkurar nan har sun yi fitsari a jikinsu. Akwai wani ma ya bayan gida a jikinsa. Wani ya kusan kwana yana bacci bai san inda yake ciki ba. To kaga wannan wani abu ne da ke cutarwa.
Akwai wanda suka kusan mutuwa ma.
To akwai wanda suka kusan mutuwa ma. To wannan gaskiya jefa kai ne zuwa ga hatsari. To duk abin da ya kuma ya tabbata yana cutarwa, to ko da an samu wani shi baya cutar da shi, haramun ne wannan abun. Misali giya, yanayin giya tana cutarwa, amma akwai wanda zai sha giya bai bata cutar da shi ba. To ba zai hana dan bata cutar da shi ko ta bugar da shi ba ta zama haramun. Amma dama a ce da wani abu ne wanda yake nisbar da take sa abin ya zama maye ko ya cutar ɗin ‘yar kaɗan ce, ba kowa take wa ba, amma wani za ta iya cutar da shi. To ya ce shi wannan wanda za ta cutar da shi ɗin shi ne haram a kansa, amma sauran mutane ba haram ne a kansu ba.
Allah ya saka.
Yanzu misali kamar goro, mutane abu ne wanda yake mutane suna ci, wani abu ne da al'adar mutane suna ci, musamman mu nan ƙasar Hausa. Goro wani abu ne wanda yake yana daga cikin al'adar wannan mun tashi muna ci, da yawa mutane suna ci. Amma za a iya samun wani yana cutar da shi, ko mutumin da yake da chronic ulcer in ya ci yana cutar da shi, to sai a ce shi kansa in yayi amfani da shi ya zama haramun a kansa. Amma kasantuwar yana cutar da wani amma baya cutar da majority mutane ba zai zama ya zama haram ba. Amma abin da yake cutar da majority mutane dan wani kuma ya cutar da shi, ya shi wannan haramun ne.
Allah ya saka.
Kuma ƙari akan makalla kan wannan shine a hukumar hana shige da fice na miyagun ƙwayoyi ta sanya shi officially a cikin kayan maye.
daga cikin To ka gani, to kaga
Ana kamawa ma.
Bayan bincike da suka yi ana kamawa a harkar kayan maye.
To kaga kuma duk abin da kullum muskir khamr.
Allah ya saka. Sheikh Shaibu, ga wata tambayar, ina hukuncin addu'a da ake yi idan mutum ya je ta'aziyya, misali a ce a karanta inna a'ɗainakal kausar da sauransu da nufin Allah ya kai wa mamacin ladan kabarinsa. Shin malam, Allah zai wato mamacin zai samu wannan ladan?
Shi addu'a a dunƙule da ake wa mamaci tana daga cikin abubuwan da yake amfana da ita. Akwai waɗansu abubuwa da malaman aƙida suka jero cewa abubuwan musqidatul uquba, abubuwan da suke hana a yi wa mutum uquba, ko da ya waɗansu laifuka, ya wasu kurakurai a matsayinsa na ɗan adam mai kurakurai. To daga ciki akwai addu'a da ake ma bayan ya mutu, sawa'un sallar janaza ne da ake mar addu'a ce, da kuma addu'a da ake yayin ta'aziyya, da addu'a da 'ya'yansa suke mar, duk wannan nau'i ne na addu'a. Amma kamar yanda yawanci an je wurin ta'aziyya wani zai jagoranci addu'a cewa a kawo a kaza, a kawo kaza, a kawo kaza. Shi wannan yawanci ba samu salaf suna yi ba. Amma dai a ce kowa in ya je ya ce Allah ya gafarta mar, Allah ya mar kaza, Allah ya ji kansa, ya ba da haƙuri, wannan kuma shi ne asali. Amma a ce wani ya jagoranci addu'a a faɗi wannan ayoyi da sauransu, wannan shi ne ba samu daga cikin koyarwar magabata ba.
Allah ya saka da alkhairi. Dr. Giya, daga wata doguwar tambaya, mahaifiyar mijinta ne ta zo daga garinsu domin ta ga yanayin zamansu, sai ta ce masa wai matar ta masa asiri, baya jin magananta yake yi, ta raba shi da 'yan uwansa, sannan ba ta.
Wannan kuskure ne.
Musamman kasancewan ita uwar miji ba cewa ta yi a sake ta ba, cewa ta yi a ƙaro mata. To kaga ba dalilin da za ta yi ita kuma a sake ta.
Akramakallah, wanda ya rame in ya ƙaro ba zai ƙara ramewa ba.
To tunda uwar tana ganin cewa wannan ce ta sa ya rame, da Allah in ya auro wancan kuma ta sa ya ƙiba ai. Dan haka gaskiya bai kamata ta nemi saki a wannan yanayin ba. Matuƙar dai suna zaune da mijinta ita tsakaninta da shi lafiya kuma babu wani abu da shari'a ta hana zaman su, to bai kamata ta nemi saki ba. Dan ita ma uwar ba cewa ta ma a sake ta ba, ballantana ta burce shi da biyayya wa mahaifiyarsa, cewa ta ya ƙaro mata. Dan haka da dai sai ta ƙara kwaɗaitar da shi ne akan ya biyayya wa mahaifiyarsa ya ƙaro matan nan. Da akan wanne ya kamata ta tsaya ba akan a sake ta ba.
Allah ya saka da alkhairi. Da Dakta, yaya ake fidda zakkar riɗi da kuma na rogo?
To riɗi, duk da cewa galibinsa wato yana karkata zuwa ga harkar abubuwa masu mai ne, to amma mazhabar Malikiya da sauran da wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa kayan mai shi ma ana masa zakka, duk da cewa dai akwai bayanai da yawa da bambance-bambance. To amma abin da ya fi dai shine mu'amalantar riɗi kamar yadda ake mu'amalantar sauran kayan amfanin gona irin su masara da shinkafa da gero da dawa. Idan noman da aka yi da damana ne, a cire masa ushiri 1 bisa 10 cikin abin da aka noma. Idan kuma noma ne na rani kamar noman da aka sha wahala wajen shayar da shukar da sauransu, sai a cire a nisful ushur, wato rabin ushiri, 1 cikin 20 kenan. Shi kuma wancan 1 cikin 10. Wannan haka ya kamata a yi zakkar riɗi. Akwai wata fahimta ne da aka rinƙa ji ana faɗanta a ƙauye, ka rasa ina aka same ta a karatu. Wai shi zakkar riɗi daban yake da sauran zakka, shi in ka samu buhu 10 wai buhu 9 za ka bayar zakka, sai ka ɗauki buhu 1. To kaga inda aka yi ya daina noma riɗi ga.
Shi na rogon fa akramakallah?
Shi kuma rogo gaskiya baya daga cikin abubuwan da ake masa zakka a wajen dukkan jamhurin malamai, ba a yin zakka wa rogo.
Allah ya saka da
Sai dai a yi sadaka kenan.
Sai dai sadaka, sai dai zakkar da ta wajibi ba, a ba maƙota ɗan ba marasa shi, amma dai zakka da aka yi ta farilla ta shari'a ba ta kan rogo.
Sheikh Shayawu yana azumin nafila duk Litinin da Alhamis, kuma sallar dare ba ta wuce shi, amma yana da matsala saboda ya taɓa ɗaukar kayan da ba nasa ba, kuma idan ya zauna abin yana damunsa. Me makomar azuminsa da sallar da yake yi na dare?
To, ya mai tambaya da makamantan irin masu wannan tunanin, mu sanin cewa shi ɗan adam a matsayinsa na musulmi ana iya samun abubuwa guda biyu su faru gare shi a lokaci guda. Ya zamanto yana bin Allah a wani lokaci, ya zama yana saɓon Allah a wani lokaci. Yayin da yake bin Allah yana nan a matsayin majiɓincin Allah, waliyin Allah Maɗaukakin Sarki, mai biyayya wa Allah Sarki. Yayin da kuma ya zamanto yana saɓo, to wannan shikenan laifinsa ba zai shafi wancan ibadarsa ba. Shine suna cewa qad yajtami'u fi al-insani al-muslim shine at-ta'a wal ma'asiya, ko? Shine ta'a wal ma'asiya. Zai zama yana bin Allah sannan kuma yana saɓon Allah. Har ma suna mubalaga akan irin waɗannan wai mas'ala na infikakul jiha. Wani lokaci mutum zai iya yana yin sallah kuma ya ɗan yi sata a sallah. Shin meye hukuncin sallarsa yayin da yana sallah ya ɗan zarewa wani naira 500 ɗinsa? Shi ne suka ce sallarsa ta yi. An yi umarni ya yi sallah, sannan an hana shi ya yi sata. To tunda akwai infikakul jiha, wannan sallar ba za ta, sata ba za ta ɓata masa sallarsa ba. Da haka nan azumin da yake na Litinin da Alhamis da sauran sallolin dare suna nan a matsayinsu. Wannan kuma sata da sata ne ko?
Ya ɗauki
Ya ɗauki wani. In zai, ya san mutumin ya je ya mayar mar kayansa. Sai ya fita daga cikin wannan, ya tara kuɗi ko wani ya je ya mayar mar da kayansa. In kuma an ƙaddara misali mutumin baya nan ko bai san inda yake ba, to shikenan ya tattara ƙimar wannan abun ya yi sadaka da shi don zuciyarsa ta kuɓuta daga wannan kokonto da yake. Amma wannan kar yana daga cikin Talbis Iblis. Talbis Iblis shine Iblis, shaiɗan ya zo ya kawa mutum wani shakka da kokonto a cikin ibadarsa. Ga shi mutum ne yana ibada yanzu ya taɓa saɓo a wani lokaci kaza, kuma wannan laifin da sai nemi ya kawo mar tsaiko akan wannan ibadar da yake. Yana daga cikin makayid ne, watan kaidi ne da kuma makirci irin na shaiɗan.
Dr. Giyaɗe, ina hukuncin mijin da matarsa tana da 'ya'ya uku sai ta samu ciki sai ya ce a zubar domin lalurori sun yi masa yawa?
A shi ciki a wajen malaman musulunci baya halatta a zubar da shi, sai dai inda wata larurar da ta zama barazana ga ita uwar. Idan ya zamana cewa mata ta samu ciki, da zaran ta samu cikin nan an tabbatar da shigar ciki, to abin da zai halatta cewa a zubar da wannan ita ce larurar da za ta hukunta ana ganin cewa barazana ce wa uwar, ita za ta iya mutuwa. To kaga ita tun da samammiya ce, wancan kuma tsammani ne, ba za a salwantar da tabbatacce a kan abin da yake tsammani ba. Amma in dai ba wannan ba, matuƙar ba a son ciki to kar a bari ya yi. Ya halatta a yi family planning, a hana ciki shiga, kamar yadda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce suna yin azlu, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana labarin yana isa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko bai hana su ba. Azlu kuma kaga shi ma family planning ne, yana daga cikin abin da zai hana shigar ciki ne. To babu laifi dan an yi abin da zai hana shigar ciki. Amma a zubar da ciki ko da yaya yake, ko mun ƙanƙantansa, matuƙar ya zama ciki to baya halatta a zubar da shi in ba da wata larura da na lafiyar ita wannan mai cikin da yake barazana ce a rayuwarta ba. Idan ku har wannan cikin ya kai wata 4, to wasu daga cikin malamai ma suna fada fatawan cewa kisan kai ne, domin Allah Maɗaukaki ya riga ya turo mala'ika ya yi abin nan, ya rubuta kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, bayan ya riga ya shiga wannan watannin har kuma an busa masa rai. Da zaran an busa masa rai kuma kai sababin mutuwarsa, to ka yi kisan rai, kisan kai ne. Allah ya kiyaye mu.
Amin. Sheikh Shaya'u, wai da gaske ne miji zai iya saduwa da matarsa ko da a ranar ba a ɗakinta zai kwana ba?
To, wannan sau da yawa mutane suna magana, abin da yake ga mutumin da yake da mata sama da guda ɗaya, biyu ko abin da ya sama, shine akwai abin da ake ƙismatul mabit, shine rabon kwana. Wannan rabon kwana haƙƙi ne na su mata ɗin, kusan wajibi ne akan dukkan wani mutum da yake da mata sama da guda ɗaya ya raba musu kwana. Cikin waƴannan kwanaki ko kuma waƴannan awowi na wanda aka yi yarjejeniya a kai, kwana ɗai-ɗai suke yi ko kwana biyu-biyu suke, wannan duk kwanakinta ne. To da mutum zai je ya shiga ɗakin wata mata ba a lokacin kwananta ba, in ba da irin yanayin buƙata ba, haja ba ko kuwa da wani larura ba, to shine suka ce, malamai suka ce sai ya biya wannan ma. Inda ba har ya je ya sadu da ita, sai ya biya waƴannan kwanakin. Misali, yau yana ɗakin waccan, sai ya je ɗakin waccan ɗayar wanda ba ranar kwananta ba, in dai ba da buƙata ba ko su je ya je su gaisa ko wasu buƙata irin na ita wannan matar wanda ba a ɗakinta ake kwana ba, ya je har ya zauna ya waɗansu zama irin wanda ya zamanto ya fice al'ada, to shine suke ce ma sai ya biya waɗannan, balantana har ya je ya sadu da ita. Wannan dai shine dai magana da tafi daga cikin maganganun malamai.
Allah ya saka da alkhairi. Dr. Giyaɗe, shin akwai laifi ne idan mutum ya je neman magani kamar na abin da ya shafi aljanu, sai aka masa umarni da ya yanka wata dabba mai wata kala ta daban?
Eh, duk lokacin da aka ce za a yi maganin wani abu, an je neman wani magani sai aka siffanta wa mutum ya nemi dabba ya yanka, kuma aka fara maganar siffofi wa dabbar, to wannan dai an kama hanyar ɗayan biyu ne, ko dai hanyar sihiri ne ko kuma hanyar sha'awaza, abin da ake cewa tsubbace tsubbace, wanda kuma yana daga cikin abin da addinin musulunci bai yarda da shi ba. Idan da a ce haka kawai yanka ne misali za a yi ba tare da siffanta wani abu, haka kawai mutum ya je ya yanka dabba ya nemi kusaci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya tawassuli da wannan yankan da ya yi wajen neman wata biyan buƙatarsa, haka kawai babu laifi dan mutum ya yi haka. Amma mai magani ne ya siffanta masa ya ce je ya nemi taure, baƙin taure ko jan taure ko baƙin zakara ko jan zakara ko kaza zakara, to wannan hanya ce da ba a santa ba sai a wajen masu sihiri, ba a santa ba sai a wajen bokaye, ba a santa ba sai a wajen matsubbata. Don haka waɗannan hanyoyin kuma hanyoyi ne da shari'ar musulunci ba ta yarda da su ba, don haka ba halatta yi.
Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Shaya'u ya yi rashin lafiya ne ake bin sa azumi shekara 7 kenan, ta yaya zai biya kafin mutuwa ta zo masa?
Sai ya yi lissafin na kowace shekara ya azumci wannan, ba lallai ba ne sai a jere, gwargwadon yadda zai iya. Misali shekarar farko daga cikin jerin shekarun da ya sha ruwa a cikinsu, sai ya ware wani lokaci da zai ce to yanzu a niyyarsa a zuciyarsa cewa ya fara biyan azumin shekarar farko a cikin wannan jerin shekaru.
29 misali.
Yawwa, sai ya yi Sa'annan in ya gama sai ya yi azumi na shekara ta biyu har zuwa ya gama. Idan mutuwa ta same shi akan wannan, to shikenan. In ya samu wanda za su biya mar sai su biya mar, in bai samu wanda za su biya mar ba shikenan. Tunda daman ana bin sa ne. Allah ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. To bai warke ba sai wannan lokutan. In ya iya biya shikenan, fa biha wa ni'mat, Allah masarki ya karɓa. Kuma bai gama biya ba to shikenan, ɗayan biyu. In yana da waliyansa, 'ya'ya ko 'yan uwa da za su biya mar sai su biya mar. Idan ya zamanto cewa ba shi da wanda za su biya mar shikenan. Shine ra'ayin jumhur, ma ba wajibi ba ne a biya mar ba. Daman ana ba da fatawar cewa a biya mar ɗin saboda ihtiyat ne. Amma matuƙar tsawon shekara 7 inda bai samu damar da zai iya biya ba, to shikenan, sai ya biya lokacin da yake da dama.
Allah ya saka da alkhairi. Dr. Giyaɗe, mijinta baya kula ta sai idan yana buƙatar kwanciya da ita ko kuma yana buƙatar aron kuɗi a wajenta. To a nan ne ta ce za ta ga dariyarsa da farin cikinsa. Ba ta san daɗin soyayya ba irin na mata da miji. Don Allah me ya kamata ta yi?
Wallahi abin da ya kamata ta yi shine ta ƙara haƙuri kuma ta ƙara neman wasu dabarbaru iya ƙoƙarinta wanda Allah Maɗaukaki zai taimake ta hankalin mijinta ya dawo kanta. Mace Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mata dabara da wayo kala-kala daban na mallakar miji. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce ma ra'aytu naqisati aqlin wa dinin aghlaba li dhi lubbin min ar-rijali min kunna. Ban taɓa ganin waɗanda su hankalinsu ba irin na maza ba ne, amma kuma waɗanda suke galaba akan mazan, ban taɓa ganin kamar irin ku ba. Haka manzo Allah ke gaya wa mata. Wannan yake nuna mace Allah Maɗaukaki ya bata dama da za ta yi galaba akan mijinta. Idan ba ta yi galaba akan mijin nata ba, to ita ne ba ta samu hanyoyi da dabarun da sauran matan suka samu ba. Da haka yanzu ya kamata ta je makaranta ne, ta samu wata ƙwararriyar malama da ta iya jan yanda ake karatun jan hankalin miji da fuskanto da shi zuwa gare ta. Insha Allahu ta'ala in ta haɗa da haƙuri da juriya da kuma dabarbarun da sauran mata suke yi, to insha Allahu mijinta zai dawo, hankalinsa zai dawo kanta insha Allah.
Allah ya saka akramakallah.
Ballantana ma Allah maɗauki ya ɗan mata ɗan wadata wanda za ta karɓi aro.
Ana karɓan aro.
To ina gani ya kamata ta riƙa haɗawa da kyauta ba tana da hali. Eh, yana daga cikin abin da zai taimaka.
Ga wata matar ma Dr. Giyaɗe ya amsa mana, ita ce ta ƙarshe. Ita kuma mijinta baya sauke haƙƙinsa ne na tsawon wasu watanni, kuma ba hali ta yi masa ƙorafi, sai ya ce ai dama ta saba da maza ne a waje, idan ba haka ba da yaya take yi a gidansu lokacin da ba ta da aure. Wani lokaci har zuciyarta tana ce mata ta kashe auren ko kuma ta dinga nema wa kanta mafita. Malam, tana neman shawara don Allah, wallahi abin yana damunta.
Wato gaskiya akwai matsala mai yawan gaske a tsakanin auratayyanmu. Shi yasa ni ina kira zuwa ga hukuma. Wannan shari'a commission da aka ce an yi a jihar Bauchi, ya kamata a ce ƙoƙari da take na wayar da kan mutane akan zaman aure. Wallahi wannan matsala ta yi yawa na wato danna haƙoƙin mata da ake yi, da na zaluntar mata da ake hana su haƙoƙinsu da ake ya yi yawa a cikin al'ummar mu. Kuma da yawa daga cikin al'ummar jahilci ne musu yawa. Ba su san meye ma haƙƙin mata, sun ɗauki mata kamar wata dabba dabba, kamar wani abu haka dai wanda kawai ba shi da wani kima, ba shi da daraja, sai kawai akan buƙatar ka ta kanka. Wannan kuma kaga totally ya saɓa wa karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To ya kamata shari'a commission ɗin nan da ya kamata, yana daga cikin aikin da ya kamata a ce za ta yi. Ta riƙa shirya wa'azuzzuka, ta rinƙa bi unguwanni unguwanni, tana tara mutane, tana wayar musu da kai, mazajen nan su san haƙoƙin mata da Allah Maɗaukaki ya ɗora musu, su sani fa faɗin Allah Maɗaukaki wa ashiruhunna bil ma'rufin nan ba a ware wani da wani ba. Kowa an ce mu'amalanci iyalansa ne da ya kamata, ya musu zamantakewa mai kyau. Mutane su gane cewa gwargwadon yadda kake kyautatawa matanka, gwargwadon fa yadda zaka samu kusaci zuwa ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairun ku shine wanda ya fi alkhairi a wajen iyalanku. To ta ina zaka zama mafi alheri a wajen iyalanka? Matarka da Allah Maɗaukaki ya yi ta, shi ya sanya mata sha'awa tun da ya halicce ta, dama da sha'awa aka halicce ta. Kuma tana buƙatan ka a matsayinka na mijinta, ba ta da wata hanya da za ta samu biyan buƙatar ta a matsayinta na miji sai ta wajen ka miji. Allah bai halatta mata ba.
Kai Allah Maɗaukaki ya halatta maka zaka iya yin wata matar ta biyu ko ta uku ko ta huɗu. Ita ba ta da wata hanya sai wannan. Amma lokacin da take buƙatan ka a matsayinka na mijinta, kuma a lokacin zaka rinka tuhumanta da cewa dama ita lalatacciya ce, dama ta saba da maza, dama kaza, dama kaza, dama kaza. Wallahi wannan yana daga cikin cutarwa na haƙƙin iyali da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, farrajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Miji an ɗora masa kiwo na iyalansa, kuma wallahi za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwon nan. Da haka wannan abu ne da yake da muhimmanci mazaje su sani. Wannan baiwar Allah ta ci gaba da haƙuri, ta ci gaba da yin dabarbaru da za ta ja hankalin mijinta. Idan har ta ga cewa matsalar ta kai ta zuwa ga za ta je ta faɗa cikin zina, to gara ta haƙura da wannan auren. Ya kuma ta alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. Kafin mu je na ƙarshe, duk da mun riga mun gama amsa tambayoyin da suka zo, na ɗauko wayar da za mu fara ɗaukan waya. Sheikh Sha'u, na ga wata tambaya, wai wata ce take son wani, za ta iya faɗa masa?
Eh, ba laifi. Idan mata tana son wani, matuƙar idan ya zamanto cewa bai sani ba, za ta iya sanar da shi ta hanyoyin da ya dace.
Bari mu je ga zango na ƙarshe na cikin shirin.
بات يضنينا ويزرع الورد فينا والرياحينا وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا.
Za ku iya ci gaba da turo mana saƙonnin tambayoyinku a kan lambar mu 07061212378. Za mu ci gaba da bin su ɗaya bayan ɗaya muna ɗauko su wa malaman namu. Yanzu kan bari mu je ga zango na ƙarshe. Ku kira mu akan 07061828947, 07061828947. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam.
Mu je ga tambayar ki kai tsaye, ba sai kin.